Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'ar wannan aji namu mai albarka, ina yi wa kowa fatan alkhairi, fatan mu waye gari cikin ƙoshin lafiya. Mai magana Ɗahiru Ɗanjuma, wanda aka fi sani da Dr. Murangis, daga nan DMAX Digital Channel. So a ajinmu na yau za mu ci gaba ne daga ajin da muka yi sati da ya gabata. In da ku kula, in za ku tuna, mun tsaya a wato candlestick pattern class, wanda muna explaining ɗin, muna bayani akan kowace candle waɗanda suke da amfani a cikin trading. Muna fashin baƙi a kansu gwargwadon iliminmu, don mu ma ɗalibai ne. So mun gama da, in za ku tuna ajin da ya gabata, mun gama da inverted hammer, wanda muka yi explaining ɗin shi in details. Muka samu results ɗin shi kamar haka, yadda yana action ne yayin da kasuwa yake sauka ƙasa. In aka gan shi ya yi appearing, ya ɓullo, ya kulle, ka jira confirmation naka, so yana tabbatar ma da cewa kasuwa za ta tafi sama ne. So the next one da mu tafi, wato na gaba, shi ake kira da shooting star. Shooting star kishiya ce ta menene? Ta shi inverted hammer. In kuka kula, bambancin su kamar haka. Ga bambancin: shi wannan yana da kansa a ƙasa, sannan bodyn shi green ne. Shi kuma wannan yana da me? Yana da kanshi a ƙasa, amma bodynsa menene? Red ne, bearish ne. Wannan bearish body ɗin shi yake tabbatar maka da cewa kasuwar ƙasa take ƙoƙarin ta yi. Saboda me? Ka samu confirmation result naka. Idan ka kalli sama, wannan wick ɗin yana tabbatar ma da sellers sun shiga kasuwa ne sosai ba ƙaƙƙautawa, suka yi pushing ɗin kasuwar. Daman kasuwar ta riga da ta zo har nan gurin, har level nan, tana ƙoƙari ta ƙara gaba ne. So sai sellers suka ce ina, kasuwar nan ba za ta je gaba ba, dole ta dawo baya. Shine suka yi reaction a kasuwan ɗin, sai suka fara sai da kaya. Sellers da suka yi dominating ɗin kasuwan ɗin shine ya zo har suka kulle kasuwar a nan da menene? Da bearish body. So tun da suka koro kasuwan daga saman nan, ya kamata ka yi notifying ɗin wani abu guda, sai ka gane cewa kasuwar ga inda ta dosa. To bari mu kalli result ɗin abun yadda yake. Gashi nan a nan gurin, ga result ɗinka nan. Kasuwa ne yana riga, kasuwa ce tana tafiya normal kamar yadda aka sani, tana menene? Tana uptrending, wato tana bullish market, tana tafiya. Gashi nan green candles suna tsirowa, suna closing, kasuwa na tafiya. Kawai pam, sai ka kalli wannan inverted ɗin nan, hanging man ya fito. To ganin hanging man ba zai taɓa ka ba. Kaɗan jira kaɗan, sai ka sauko. In stop loss naka ka sa shi a ƙasa ne, to ka ɗan hauro da shi. Sabili da me? Ka hauro da shi kamar rabin nan gurin. Na gaya muku a class ɗin da ya gabata, ka hauro da shi kamar rabin nan gurin ɗin. Dalili a nan shine kasuwar za ta iya ɗan correcting kaɗan, sai manipulation ya shiga, sai ta sake harbawa, sai ta tuge duk wanda suka sa stop loss ɗinsu a saman nan gurin, kafin nan ta yi reaction na wannan shi hanging man da ya fito ɗin nan. Ban san ko kun fahimta ba. Kasuwan da a iya manipulating ɗinta sai ta ture duk wanda yake nan, don duk wanda yake targeting ɗin wannan kasuwan, in dai shiga ya kalli wannan, to dai ɗora stop loss ɗinsa ne a nan. Mai wayo ya sake saka stop loss ɗin shi a nan. Wanda ya ce shi legend ne, sai ya saka stop loss ɗin shi a nan. To su idan suka tashi, sai su ci uban kowa, sai sun miƙar da kasuwan, sun tabbatar sun kori kowa, an ƙwace liquidity da yake nan gurin completely. Sai kasuwan sai ta yi reaction ɗin shi wannan karatu da aka koyar da kai yanzu a wannan aji na hanging man. Sai ka ga kasuwar ta fara sauka tiriyan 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 tiriyan, baka da problem. To in Allah ya yarda, zan zo in koya mana yadda ake winning ɗin wannan manipulation ɗin, insha Allah. It's very simple, amma yana cikin menene? Yana cikin VIP class nawa. Ina da VIP class wanda ina ba da signal, ba abin da ya dame ka. Ina ba da signal masu ƙarfi, wanda ba ni kaɗai ne nake ba da wannan signal ɗin ba, na haɗa da ilimin waɗanda suka girme ni, don baka isa ka ce kai master of all ba ne, baka isa ka ce kai ka san komai ba. So ni ba kowa ba ne a wannan ilimin, abinda na sani nake baku shi. In na yi kuskure, Allah ya gyara mana. So wannan shine kawai. Idan kuma bidiyon ya ma daɗi, tunda ka yi sharing ma friends and family naka na link ɗin, sai ka yi subscribing ɗin channel ɗin, sannan kuma su yi liking, su yi comment. Idan kana buƙatan video specifically na wani abu daban, Ka mun magana ka ce, "Doctor, say it," ka faɗe shi a comment, zan yi maka in Allah ya yarda. In kuma kana cikin master class nawa ne, to wannan ka tsira, zaka iya samu na a private, ba damuwa insha Allah. So wannan shine kaɗan daga cikin shooting star. The next one muke da shi shine muke da me? Muna da hanging man. Wato wanda muka gama shine shooting star, wannan kuma shi muke kira hanging man. So an kalli shape ɗin hanging man, yana nan shi kuma kaman me? Kaman hammer candle ne. Hammer candle, this is hanging man name. So hammer candle yana da green body ne. Abun da ya faru a nan shine kasuwan ɗin ta riga da tami, an koro kasuwan ɗin daga ƙasa, daga sama, sai da ya zo ƙasa, sannan marketers, buyers suka sake turo kasuwan ɗin, sai suka gagara closing ɗin kasuwan ɗin a sama. Ana fahimta? Sai sellers suka yi pushing ɗin kasuwan ɗin ta dawo, har kuma suka kulle kasuwan ɗin da me? Da alamar cewa suna cikin kasuwan jaɓe-jaɓe da yawa. Shine dai nuna ma body candle, red body candle ɗin nan. An fahimta? So now, menene action ɗinsa a cikin kasuwa? Gashi nan kasuwa yana cikin tafiya sama kamar yadda muke gani. Ina mana class ɗin nan step by step ne saboda ka yi understanding da kyau, shi yasa bana rushing. Gashi nan sai muka kalle shi a nan. Ana fahimta? Kasuwa tana sama, kawai sai hanging man ɗin nan sai ya fito kaman inverted hammer, yanda inverted hammer yake fitowa. So hanging man sai ya fito. Explanation na inverted hammer can be able, shi ma can be possible ya zama zai iya bako a samu manipulation. Ilimin ka ta baka cewa wannan kaza ne all the time, kada kana sawa hakan zai yiwu, kana saka opposing na needs naka. Ma'ana, a koda yaushe kar kana yadda kana tafiya kawai a gefen menene, a gefen dama kuma a gefen hagu. No, kana tunanin hagu za ta iya samun ka in kana dama, kana tunanin dama za ta same ka in kana hagu. Fine. Amma daga mun ga wannan, shi yasa na ce muku ku jira confirmation na me? Na next candle, wato wannan kenan. An gane? Idan ka ga confirmation na wannan candle din ya fito, to ya tabbata me? Ya tabbata valid rejection ne. To what? From bullish to bear market. Sai ka auna kafura kawai, ka shiga kasuwanka da lot ɗinka ɗan daidai gwargwado yadda za ka samu. Kada ka yi dogon buri. Wannan a class na gaba za mu yi maganganun su a kai. Akwai yadda za mu zo mu cire muku dogon buri a harkan ɗin. Kada ka yi tunanin za ka yi kuɗi a trading a rana ɗaya, ƙarya kake yi. Yawwa, mu ma ba mu yi ba, kuma ba wai tabbaci ba ne don ba mu yi ba kai ba za ka yi ba, amma yana da wahala, malam. Shine gaskiyar magana kawai. Duk wanda zai gaya maka magana ne, ha, ka zauna mana ka yi lissafi da kanka. Ta yaya za ka fara kasuwancin sai da motoci yau yau ka ce min wai next month ka yi kuɗi? Zai iya yiwuwa ka yi kuɗi in ka samu wani wanda Allah ya ƙaddararsa ya turo maka ɗan aike babba zuwa gare ka, sai ka samu one time ka samu wannan kuɗin. Akwai, ana iya samu, ba ba a samu ba, amma out of 100% ba su fi 2% ba ko 1% ba. Gaskiyar magana shine for wannan. The next one za mu tafi menene ake kira bullish engulfing. Ina ga kamar na yi explaining muku bullish engulfing a abun nan, so video ne ake buƙatar sa yanzu. So bari mu yi fashin baki akan bullish engulfing. Kafin na je bullish engulfing, da ku ga na tsallaka waɗannan, wato wannan an zuba muku su jerin su ne saboda ku kalle su in bulk ga baki ɗayan su, ku gane bambance-bambance da yake kansu. Ga hammer candle yana da kanshi ta sama, green body and the rest, ga sunan dai. So the next one is bullish engulfing. Menene ake kira bullish engulfing? Bullish engulfing shine candlestick pattern wanda ya fara, mun fara shiga 1 plus 1 equals to what? Equals to 2. Wannan shine bullish engulfing. Ga shape din bullish engulfing. First candle da aka samu zai fito maka menene? Red ne, jan candle ne zai kulle. An gane? With small body. Gangan jikinsa kuma da ya rage bai kai rabin menene ba, bai kai rabin green candle ɗin da ya fito ya kulle a gaban shi ba. Na sha gaya muku, ka kula da kyau. Wai ganin cewa akwai wick a sama sai kaga candle ya fito maka haka, duka ɗaya ne kawai, ka ɗauke shi a haka, ka ma fi samun confirmation a haka. Menene muhim ɗin a nan? Abun da aka fi so shine kawai ya kasance ya yi engulfing, ya doɓin, ya jibanci wannan, ya fi shi girma.
Gangan jikin ya riga da ya cinye ƙarfinsa daga nan gurin. Misali, gashi nan, barin muku shi. Wannan ya kasance ya kulle haka, ya fita haka, shi kuma ya kulle, ko ya kulle a nan ko ya kulle a nan, duka ɗaya ne. Yawwa, so shi ma za ka iya jiran confirmation next candle da zai fito sai ya baka. Amma once in ka gan shi, shi gaskiya akwai confirmation mai ƙarfi a kansa, tun da ya riga da tun daga ƙasa ya fito. Kada ku manta, candle green yana fara toho daga ƙasa ya kulle a sama. Tun daga ƙasa ya fito yake fafata wuta har ya zo sai ya wuce nan gurin. To wannan yana baka confirmation cewa gashi gashi da ya zo ya rufe ne kaman a nan ɗan tsigil, ɗan tsakiyar nan gurin, to zan ce maka ka ɗan jira, sai ka jira confirmation na green candle next da zai fito, sai ku haura da shi. Wannan shine ba bullish engulfing. Ga yanda yake action a market. Yadda yake action a market kuma shine nan, ku sa ido ku gani. Kasuwa ne ta ɗauko hanyar tana sauka, market ta gangaro da kai tun daga ƙasa. Wannan example ɗin amma shi short short ne saboda me? Class ce, kada ka birkice. Ga ta nan ta sauko maka short short. Da mu zo mu shiga live class, zan nuna muku action ɗinsu a cikin menene, a cikin chart namu na class live. So a yanzu dai gashi nan kasuwa na faɗowa ƙasa, sai candle ɗin sai ya zo ya yi appearing haka. A yayin da ka kalli candle naka kamar haka, ya zo ya fito ya kulle, sai ka ga green candle ya toho yana tafiya, kar ka shiga kasuwan. Ka iya yiwuwa in ka shiga sai ya yi reverse. Akwai abun da muke kira fake out. Zai iya yi faking naka na ƙarya ce, sai ta sake dawowa ƙasa da kai, sai ka ga kasuwa ya cire ka. Sannan kana fita a kasuwan kuma a nan sai ka ga kasuwar ta sake juyawa. So kai ka yaudari kanka, ba wai kasuwa ne ta yaudare ka ba. Ya kamata ka gane. So da ka kalli wannan candle ɗin ya fito, to kai sai ka kama shi kawai a kanka. To me aka gaya ma a aji? An gaya maka cewa bullish engulfing. Sai ka jira wannan, sai ka jira shi yadda ya fito daga ƙasan shi nan, sai ka gan shi ya zo ya kulle a saman shi. To ka samu confirmation cewa tabbas class naka ya riga ya zama valid, ya tabbata bullish engulfing ɗin ne. So menene za ka yi? Kawai sai ka antaya kasuwa. In Allah yadda za ka samu ɗan abun da ka samu, ko kuma za ka iya jiran confirmation na next candle kamar yadda na gaya muku. The next one is what? The next one is bearish engulfing. Ba wani dogon zance a cikinsa. In kun kalle su, shape ɗinsu iri ɗaya ne, kishiya ce ta wancan. Wannan hannun hagu, wancan hannun dama. Wancan yana kirga mana riba a hawar kasuwa sama ma'ana, wannan kuma yana kirga mana riba a faduwar kasuwa ƙasa. In kana spot kuma yana kirga maka mai faduwa ne. Wannan shine kawai mu da ka ga shape ɗinsa kamar yadda bullish engulfing yake, amma shi first candle ɗin shi green ne, is opposite kawai in kun fahimta, tunda ba wai ɓata time za mu yi ba, kada class ɗin ya ja mana time mai yawa. So red candle ɗin shi, shi ma the same thing size da wancan. Menene action ɗinsa? Ga yadda action ɗin shi yake a kasuwa. Kasuwa tana cikin hawa lami lafiya, ana tafiya da market, sai kuka kalli wannan candle ɗin yayi appearing. So sai ka jira confirmation of your bearish candle like this, bearish engulfing candle like this. Once ka kalle shi ka samu confirmation, sai ka shiga market as a short market. Insha Allah za ka samu abun da ake nema, wato riba. The next one is what? The next one da mu je shi ake kiran shi what? Piercing line. Piercing line a double candle su ma is 1 plus 1 is equals to 2. Insha Allah za a fahimci wani abu akan piercing line. Piercing line shi ma ya yake action? Piercing line yana action ne yayin da me kasuwa take faduwa. In ka kalli piercing line yayi appearing, kasuwa za ta koma hawa. To yaya ake gane shi? Shi ma ga shape ɗinsa nan a nan, amma a kula akwai ɗan ruɗani kaɗan, zai birkita muku hankali. Amma idan muka zo candlestick shapes za mu fidda wannan abun ɗin. Akwai abubuwa da dama a gabanmu a wannan class ɗin, gaskiyar magana. So nan ya kasance idan ka kalli red candle kamar haka, shape ɗinsa ya baka ko ya kulle complete. A kula da wannan, ba ya fidda wick ba, ko bai fidda wick ba, ya kulle. So a jira confirmation ya kasance. Muhim ɗin a nan shine muna so ne kawai mu kalli wannan candle, green candle nan ya taso daga ƙasa, bai kulle a ko'ina ba sai da ya iso rabin jikinsa. An gane? Idan aka gan shi haka, to a jira confirmation da next candle. Idan ya yi breaking shine zai baka confirmation, sai ka shiga kasuwa.
An gane? It is not necessary don shape na candle, pattern na candle ya nuna a ce maka zai tafi in the right direction. Akwai correction small, wani da ya yi correction diga nan ɗin zai sake fito da bearish candle, sai ya sauko, sai ya zo kamar nan. To stop loss naka kuma baka sa shi a ƙasan nan ba, kaga ya fidda kai a kasuwa a nan, sai ya sake juyawa, sai ya ci gaba da tafiya. Kaga bai dai sabunta maka action na me, na piercing line naka ba. So gashi nan a cikin kasuwa, a market, yadda yake action, ga yadda yake nan. Kasuwa tana cikin faɗowa a ƙasa, muna tafiya a bear, sai wannan candle ɗin sai ya appearing, sai ka jira confirmation na wannan ya buɗe, ya zo nan gurin ya closing nashi haka. So za ka iya shiga kasuwa ko kuma ka jira the next candle ya opening above this one. Yana farawa ya ci nan gurin, then you can enter market. Insha Allah za ka samu wannan gangan jikin body candle nan like that. Insha Allah an samu abun da ake nema as a what? As a bullish trending market. So the next one is what? Dark cloud. Dark cloud shi kuma kishiya ne na me? Na piercing line. Dark cloud, this is the shape. Wannan shine shape din dark cloud. Shi kuma zai fito maka yadda kaga piercing line, shi ma is an opposite. Ba na so mu sha wuya ne a ajin, ina so in tura class din saboda mu samu mu yi covering din class mai ɗan yawa. An gane? Tunda a class ɗin da ya gabata mun samu problem na menene? Na network, an samu issues. So now ina so na yi coupling mana komai. Idan ka ji daɗin bidiyon, ka tura ma 'yan uwanka, kada ka yi mugunta da Allah. Ka tura musu, ka ce su yi subscribing ɗin channel ɗin, sannan kuma su yi sharing su ma 'yan uwansu. So insha Allah za a samu abun da ake so. Wannan shi ma the same thing, yadda piercing line ya fito, zaka kula da shape ɗinsa, amma is an opposite. First one nashi shi green ne, second one zai zama bearish candle. That is bullish candle and bearish candle to form what? Dark cloud. And the shapes and the movements. So dole za mu kula da shi, sai mu duba. Gashi nan a cikin chart yadda yake reaction. Kasuwa tana cikin tafiya, tana uptrending. Wannan an baka candle guda hudu da ku ta gani. Sometimes zaka ga kasuwar tana daga nan, misali ga ta ai tana tafiya haka, an gane? So ba wai wannan an baka ne haka kawai kawai, sai ka zo sai ka ga wannan yayi appearing. Tun da ka ga wannan yayi appearing, to sai ka jira, an gane? Kasuwar da ta ci gaba. No, sai ka zo ka ga sign na wannan candle din, bullish candle, ya fit da wicks, ya abun nan haka. To the next candle da ya fito, sai ka jira shi, sai ka ga ya fito daga rabinsa, rabin jikin shi, sai ka ga ya buɗe, sorry, daga saman shi, sai ka kalli ya taho, ya zo ya gangaro, ya zo ya kulle a tsakiyansa. To fa in kana sama da stop loss ɗinka ko take profit, abunda ka samu ka fita a kasuwan, ka yi hamdala, alhamdulillah. No greediness in trading. Idan kai greediness, za ka mutu. Wannan shine gaskiyar magana. Kada ka ce ka ga wani ya yi times 200, wani ya yi times 1000, kai kana times 10, kana extra, kana times 10, ka ce ba za ka fita ba. Ka fita ka tafi, is far better for you to make loss, ya fi maka akan ka yi asara. An fahimta? So the next one is what? Bullish meeting line. Bullish meeting line, a kula da kyau. In aka kula za a ga me? An ga shape ɗin wannan dark cloud da piercing line. So wannan kuma is meeting what? Is meeting line. A kula da shape ɗinsu, shapes ɗinsu daban-daban ne. A kula, shapes ɗin ya sha bamban. Wannan za ka samu red candle ne da tail ɗin shi a ɗan sama, ko ya kulle, kana ɗaukan karatun a haka, sai ya fito, sai ya zo, sai ya me? Sai ya kulle a ƙasa haka. Ɗayan candle naka kuma sai ya creating, ya yi opening haka, sai ya zo ya kulle a daidai ƙarshen candle ɗinka na me? Bearish candle da ya ɗauko, ya zo ya closing. Shi kuma wannan sai ya closing a daidai ƙasansa. To wannan yana tabbatar ma da menene? Bullish meeting line ne. An samu meeting line, meeting junction between two candles. 1 plus 1 is equals to 2. Kasuwa za ta harba in Allah yadda. To ya za ka yi? Wait for the confirmation. Kowane lokaci ina gaya ma ka jira confirmation. Akwai reasons, my brothers and sisters, akwai reason. Yan uwana maza da mata, akwai reason, akwai dalili mai ƙarfi. So in baka jira ba, sometimes zai zama fake ne, sai ya yi rejecting, sai ya dawo da kai, ya ci gaba da continuating. Amma akwai yadda kuma za mu zo duka a class ɗin in muka gama wannan, muna ba da explanation ne, bayani akan candle guda ɗaya da ɗaya.
Me zai bayar da kuma matsayinsa shi guda ɗaya in ka gan shi, a gane karatun da Allah. So akwai inda za mu zo kuma za mu zo mu fahimci menene ga yadda karatun take. Za mu zo mu fahimci idan muka ga candle guda ɗaya sun yi abu haka, sun yi abu haka, an gane? Sai muka samu candle, misali nake bayarwa, an gane? Sai muka ga candle ya yi wani abu haka, shi kuma shapes ne. To in ya bamu wannan shape ɗin, to da a gaya ma wani shape me zai faru, to sai ka tafi. To kuma in kun kula a karatun shapes in a science, abu guda ɗaya baya iya bada shapes. It's a group of something to form a shape. Ina so a gane wannan. Mun koma science. Yawwa, da ɗan ƙaramin ilimin mu dai da muna baku abu daidai yadda za ku ɗan fahimta in Allah yadda. In aka zo a maganan shapes, abu guda ɗaya baya bada shape. So akwai inda za ka bi kafin ka je ka samu wannan. To idan ka kalli bullish meeting line, confirmation naka ya nuna ma gashi nan. To me zai faru? Gashi nan. Kasuwa na gangarowa ƙasa, kawai sai aka samu wani bullish candle kawai ya lalata. Kana ka sayi short, ka yi shorting ɗin market. Kawai sai ka ga wannan green candle ɗin yana fitowa, ka gan shi ya fito ya mutu a ƙarƙashin wannan, kawai ka yi sauri ka samfe a kasuwa, ko kuma ka matso da stop loss naka, ka tabbatar da ka yi menene da muke kira ana ka yi breaking ɗin even. In baka samu riba ba, kar ka samu asara. In ya ƙwace riban da ya baka, kar ya kuskure kai ka asara. Wannan shine. The next one shine me? Shi muke kira bearish meeting line. Is an opposite na menene? Opposite na bullish meeting line. Bearish and bullish, it is an opposite words. An gane? So baran ba wa kaina wahala ba, shi kuma zai zama the same action and then, but the difference is what? Bambancin shine wannan da ka samu green candle ya fito a menene? A fari. Wancan kuma za ka samu red candle shine a fari. So ya yake action a market? Shine kasuwa tana tafiya sama tiryan tiryan, ka sayi long market, kawai sai ka kalli wannan abun ya zo ya fito maka, wanda ake kiran shi bearish meeting line ya fito. So sai ka yi ƙoƙari sai ka tattara kayanka ina ka ina ka bar kasuwa, ko kuma ka samu matsala a cikin kasuwan. So amma it can be possible ya canja based on manipulation, amma based on knowledge of other technical analyst, mafi akasari down dai tafi maka da market ɗin. So wannan shine kawai gaskiyar magana. The next one is what? The next one, we have bullish harami. A kula, za a ga bullish harami ya zama kamar bearish engulfing. Bari in koma baya sai mu gan shi. An gan shi? Bullish bearish engulfing. Ina yake? Gashi nan. Zai zama kamar bearish engulfing or bullish engulfing shape. Amma na menene abun da zai raba su, su ma bambancin su kaɗan ne. Bari mu je kan shi mu gani. Gashi nan. That is bullish harami. Shi kuma ga yanda shape ɗin shi yake. Zaka ga ƙatoton candle ne. Ƙatoton candle ne ya fito maka haka. Ja. Ana zaune kawai sai green candle sai ya fito, sai ya buɗe, ya yi opening a nan, sai ya closing a tsakiyansa, ko da wick ko ba wick. Na gaya muku, in kaga wick a sama, sellers ne suka turo kasuwa. In kaga wick a ƙasa, buyers ne suka turo kasuwa sama. An gane? So ma'ana kenan candle ɗin nan ya zama ja daga ƙasa kafin nan kasuwan aka tunkuɗo sa ya zo nan gurin. Sai da ya zama green a sama kamun nan sellers suka tunkuɗo shi, suka zo suka koro shi, sai ya kulle a nan gurin. To ka kula, ya kulle a tsakiya. Idan muka ce ya kulle a tsakiyar nan gurin, in ka kula daga nan bakin nan gurin zuwa nan gurin, girman tsakiyan candle ɗin nan ne daga farkon shi zuwa nan. So ka tabbatar ka samu wannan confirmation ɗin. To idan ka gan shi, menene zai faru? Gashi nan a market. Musamman in ka gan shi kasuwa tana faɗuwa ƙasa, to da ka gan shi kasuwa za ta canja direction ne, za ta koma tafiya ina? Sama. Ana fahimta? So gashi nan, in kun kula, gashi nan, ai ga identity ɗinka nan anan. Ana kula da waɗannan abun nan ɗin, ina cycling saboda mutane su yi understanding. So the next one is what? Ina so in kulle muku class ɗin a me? A 30 minutes. Ba na son wuce 30 minutes, sabili da na riga da na coupling din, na cover up na week class ɗin da ba mu yi ba duka. Yawwa. So the next one is bearish harami. So it's an opposite of what? Bullish harami. Ga shapes ɗinsa nan, amma bambancin shine na bullish harami is green candle, shine na biyu candle, na fari red candle. Amma a wannan fa, a bearish kuma fa, green candle ne. Ana cikin tafiya tiriyan tiriyan, sai red candle sai ya fito ya kulle a tsakiyansa, a kunkumin shi. So wannan yana tabbatar ma da cewa kasuwa za ta yi mai, kasuwa za ta faɗi. So sai ka yi ƙoƙari, sai ka tattara naka inaka, sai ka samfe in za ka iya. Gashi nan a cikin kasuwa yana action. Gashi nan, wannan da wannan su ne waɗanda muka yi magana akan bearish harami, I think. Okay, so the next one is what? The next one is bullish harami cross. So it's like bullish harami, amma bambancin su, bullish harami ya fi shi ƙarfi gaskiya. In kuka kula, doji candle, wannan candle ɗin ban yi mana explaining ɗinsa ba, amma yanzu an gaya mana kaɗan daga gare shi. Shi ana kiran shi indecision market. Baka san, baka da tabbacin ina kasuwa za ta yi. So signal, ƙarfin signal ɗin da yake wannan combination ɗin, gaskiya is very very weak. Komai zai iya faruwa, saboda ya riga da ya fitar maka me, ya nuna maka indecision candle a nan. Babu sellers, babu buyers, dukkansu they are equal in market. To yanzu kai baka san waye zai jima wani ba, sai ka jira candle na gaba sai ya gaya ma. In ka ga jan candle ya fito ya kulle, to ya tabbatar maka masaya ne a kasuwan, sun kori komai, sai ka sayi sell. An gane? So wannan shine ya yake action. Gashi nan a cikin chart naka. Amma gaskiya a take note, is very weak, yana da weak gaskiya, bai da ƙarfi sosai. Gashi nan. So kasuwa za ta iya tashi sama. In an kula, ni kaina murya na yayi weak da na zo kansa. So ba lallai bane gaskiya, bai da signal ɗin shi, bai da ƙarfi har ga Allah. So the next one is kishiyansa, bearish harami cross. An gane? Dalilin da aka sa mai wannan sunan ɗin shine based on candle ɗin is cross shape now, yana da shape na cross, shi yasa aka bashi wannan sunan ɗin. So dukkan su totally, gaskiyar magana, they are weak signal. Babu batun abun nan, it is indecision. Babu yanke, ba za ka yanke hukunci ba sai ka jira candle na gaba da zai fito maka. Ana fahimta? Walau ja ne, walau green ne, ko sama zai yi ko ƙasa, ba mu sani ba, sai ya fito zai gaya mana ina zai yi. An gane? So the next one is what? Ga yanda yake action shi kuma a cikin market. So a kula, gashi nan anan kasuwa na cikin tafiya sama, in ya fito kasuwa za ta dawo tafiya a ƙasa, amma ba tabbas ba ne gaskiya, babu tabbas a cikin tattarewan kasuwa haka. Wato a nan za mu dakata a ajinmu na yau, bara mu je gaba ba saboda minutes inda muka yi ya abun nan. Za mu je bullish kicking, za mu je da mu yi explaining din bullish kicking a next class namu. So wannan shine for today, a today class. Wanda ya ji daɗin video ɗin, da Allah ya yi subscribing. Kada ku manta, in kuna subscribing kuna min comment, zai bani ƙarfin gwiwan yi muku video wanda ya fi wannan. An fahimta? Sannan kuma ka yi promoting ɗin wannan channel ɗin in za ka iya, ka tura ma 'yan uwanka. Why? Because su ma su zo su samu abin da kai ma kake samu. Kamar yadda ba a ma mugunta ba, kar ka ma wani mugunta. Da Allah ka bashi link, bashi link ya hau kafin nan towa class ɗin da na fita ya ƙare. An fahimta? A ɗauka a raba ma 'yan uwa, a yi sharing musu shi. To wannan shine for today. Ina miƙa godiya na gare ku. Thank you for watching Dr. Murangi's channel. Thank you.